Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa ya wuni lafiya. So mun yi darasi akan reversal patterns a group namu na Telegram da kuma WhatsApp. So dalilin da yasa kuka ga na ɗan dawo da shi, so muna so mu shiga kasuwa, ku ga yanda tsarin darasin namu yake a cikin kasuwanni na duniya. Shin ya tabbata hakan da muka yi na double top da double bottom, wanda na kira shi da double down, ya tabbata haka? So ga masu kallon mu da sauraron mu kuma, ya kamata a ce sun san menene reversal patterns, waɗanda ba sa cikin group ɗinmu na Telegram da WhatsApp. Menene reversal patterns? Reversal patterns wani zane ne wanda coin yake yi, ma ya yi reverse ya yi sama ko kuma ya yi reverse ya yi ƙasa. Shi ake kira da reversal patterns. Reversal patterns yana nan kala-kala, iri-iri, ba iya waɗannan wanda muka zo da shi ne ba wai a ce shi kaɗai ne, a'a, suna nan kala-kala, iri-iri, kuma nau'i-nau'i. So da farko dai, darasin da muka yi na farko shine mun yi double top da kuma double bottom, wanda muka kira shi double down. Ga waɗanda bai san wannan ba, yana da so ya san wannan ɗin, sabida duba da yanayi, ta iya wani yana da buƙata kuma bai san shi me ma'anar wannan ɗin ba. So duk inda ka ga wannan zanen, wannan jan line neckline ne, baya ɗaya daga cikin tsarin zanen shi wato ko ainihin wannan double top ɗin. So wannan jan line shine zanen, inda ka ga wannan zanen, to fa kaya za su sauka har idan ya wuce wannan zane na biyu na ƙasa kenan. Amma kuma idan coin ya tashi daga nan gurin ya miƙe, bai wuce wannan layin nawa ba, so wannan wani zane ne daban wanda kuma za mu zo mu yi darasi a kansa. Sannan kuma idan coin ya yi zane ya karye daga nan gurin, lokacin coin yana bullish, wannan kuma lokacin coin yana bearish. Menene bearish? Me bullish? Ya kamata mutane su san wannan. Idan aka ce coin yana bullish, coin yana sama kenan. Kuma coin ba wai kawai miƙewa yake straight ba, a'a, yana zigzag ne. Lokacin da coin yake bearish, za ku ga haka yake yi, haka za ku ga yana yi. So idan yana wannan kenan, kamar wannan zanen kenan, lokacin yana bullish, yana tashi kenan. So wannan bullish ɗin yana da close ɗinsa. So close ɗinsa shine ake samun in ma ya zama double top close ɗin bullish, ko kuma ya zama head and shoulders, wannan duk wanda za mu zo, ko kuma ya zama wani zane daban wanda karatun yana nan da yawa. So idan yana close ɗinsa shine ya zana haka. Lokacin da coin ya zana haka a nan gurin, kai kana da buƙatar ka san nan gurin. Nan gurin shine kamar nan gurin kenan. Lokacin ya riga ya zana double top. So a lokacin kuma zai dawo yana kuma bearish. Bearish kuma shine coin ya dawo yana haka, yana haka, ma'ana yana sauka kenan. So lokacin da coin yake sauka har ya zo ya zana haka, so wannan kuma shi ake kira da double bottom. So a nan gurin in dai har ka zana neckline naka, so a nan gurin ne har ya wuce neckline naka, sai ka sai kaya, zai yi sama kenan. Shi ma yana da close ɗinsa. Wannan kenan a taƙaice. Wannan suka fahimci wannan darasin a group bai ne maimaita musu, ina maimaita musu ne ga waɗanda ba su fahimta ba. Wanda kuma suka fahimta, muka shiga kasuwa za su ƙara fahimta 100%. Wannan kenan double top. Kada ka sake ka sai kaya a irin gurin da ya zana double top lokacin kaya suna wato ko ainihin bullish, lokacin kaya suna sama, sun ya zana plus kenan, ba sun ya ja ba. Lokacin coin ya yi green, ya yi green, ya tafi, ya tafi, ya tafi sosai, Ya tashi. So kada ka sai kaya a lokacin da coin ya tashi, amma lokacin da coin ya yi ƙasa, ka je ka duba zanen coin ɗin da ya ƙasa, shin ya zana double bottom ne ko bai zana double bottom ba? Idan har ya zana wannan, lokacin kaya suka sako, suka sako, suka sako, kaga har ya zana wannan, kuma kana tafi da neckline naka ya zama first, second, ya tashi, kuma a second ɗin nan ya wuce nan gurin. So nan gurin shine wajen sayan kaya inda har ya wuce neckline naka. Amma ana auna neckline ne da wannan gurin. Ka zana neckline naka kamar haka, sai ka ga neckline naka zaka zana shi zai tafi 100%. So in dai har ya wuce wannan neckline ɗin, so zaka iya sayan kaya daidai nan gurin, to kaya za su tashi kenan. Wannan garanti, duk inda ka shiga kasuwa haka yake kasancewa. Wannan kenan. Yasa wannan zanen ana ce mai double bottom, wannan zanen kuma ana ce mai double top. So idan ka duba haka yanayin kasuwa yake. Yanayin kasuwa za ka ga first top kamar nan shine first top, amma za ta iya yiwuwa a tsakanin first top ɗin nan ya kasance kuma akwai zigzag a tsakankanin first top. Bai yiwuwa ka ce ba zigzag. Shi coin dole fa yana tafiya da zigzag ne, ba yana tafiya kamar layi bane ba kamar yadda na zana muku. A in layi ne kawai, dogon layi zai zana kamar wannan. A dole yana tafiya haka ne, yana tafiya haka ne. In kun duba za ku gani a nan gurin wannan tafiya ya haka, ya tafi haka, ya sako, ya tafi haka, ya sako, ya tafi haka. In kun duba duk za ku ga zanen coin da haka yake, ya sako, ya tafi haka, ya sako, ya tafi haka, ya sako. Duk za ka ga zanen haka yake, haka yake tafiya. So wato a nan gurin in ka duba daga nan gurin za ka gani shi ake kira da nan first top, nan kuma second top. So kayan za su sauka. In dai haka ya sun sauka sun wuce wannan neckline naka, wannan neckline naka sun wuce nan, so nan gurin ne za ka sai da kayanka. Wannan kenan. Yasa duk wanda ya fahimci wannan zanen, idan muka shiga kasuwa zai fahimci shi gwari-gwari. Yasa first top, ga neckline naka. In dai ka shiga kasuwa, kowace kasuwa tana da wannan line na, tana da inda zaka shiga trade view ka ga yanda trade yake tafiya. Za mu shiga kasuwan yanzu yanzu nan insha Allah. Mu je gaba. Wannan in kun duba, na zo da wannan ne, kusan duk double top ne, amma kuma yana da bambanci da wancan. In kun duba za ku ga neckline ɗin nan da na zana a nan gurin. Ku duba da kyau, za ku ga neckline ɗin ya tafi daga nan gurin, daga nan gurin ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, a karkace ya tafi. So ta iya yiwuwa ka zana neckline ɗinka a karkace kuma ba a karkace ba, ka zana shi a karkace. Amma almuhim abin da ake so aka fahimta a ciki, shin coin duk wani irin zane in ya zana, ka dinka duba top ɗin coin da kuma top ɗinsa. Shin top ɗin coin ya yi daidai da top ɗin wani? A yanzu misali, idan ka duba lokacin da coin ya taho yana zigzag, yana zigzag, yana zigzag, zigzag nan gurin, top ɗin wannan da top ɗin wannan ba ɗaya bane ba. Top ɗin nan gurin ya wuce wannan top ɗin, ya wuce. In ka duba za ka ga ya wuce. So yana tafiya, yana tafiya, top ɗinsa nan ma ya riga ya wuce da top ɗin wannan. Yana tafiya, yana tafiya, top ɗin wannan ya sauko, ya yi down, ya ƙara saukowa. Top ɗinsa in kun duba bai daidai top ɗin wannan ba. Ya sauko, top ɗinsa na nan gurin bai daidai top ɗin wannan ba. Ya tafi, ya sauko. To a nan gurin da ya tafi ɗin nan, top ɗinsa bai daidai da wannan top ɗin ba, bai daidai da wannan top ɗin ba. Balantana ka ce double top ne. A nan gurin ba double top ba ne ba. Ya sauko, ya tafi. Sannan kuma wannan sauko wanda ya yi, sauko wannan da ya yi bai daidai da wannan ba. Balantana ka ce a'a, ya sako hannun gurin ya zana abin da ake kira da double bottom. A so yadda zanen yake, kun ga yadda tafiyan take tafiya, amma da ya zo nan gurin, top ɗinsa sai ya daidai da wannan top ɗin. So in dai ya daidai da wannan top ɗin, za ka ga top ɗin wannan da wannan top ɗin guda biyu ne kuma sun yi daidai, sai ya sauko. So in dai ya sauko, sai ka zana neckline naka daga kan inda ya fara bullish, sai ka zana shi daga kan nan gurin kenan. Ka gani, Neckline naka. So amma neckline ɗin za ku ga wannan a karkace yake. So yanayin yadda wannan yake a karkace ba shine yake nuna wai bai zana double top ba. Wannan kenan. Hisa a nan gurin za ka lura da abin da nake nufi a nan gurin, hisa na kawo wannan. In kun duba za ku gani yadda na zana wannan line, yadda na zana shi, za ku ga yana da bambanci da shi wancan, da shi wannan. Za ku ga neckline ɗin a karkace, wannan kuma neckline ɗinsa ba a karkace yake ba. Za ku gani a yanda yake a straight yake. So ba wai dole sai neckline ya zama a straight ba. Abin da ake so ya zama a straight shine ya kasance top ɗin coin ya kasance layinsa a straight yake, amma ba wai dole sai neckline na ƙasa ya kasance, amma neckline na top dole ya kasance ya yi seti, dole ne ya kasance ya yi seti. Ta nan ne za ka gane wannan double top ne ko double down da kyau. Wannan kenan. Isa idan muka je gaba a nan gurin, za ku ga double bottom. Shi kuma double bottom yana double bottom, shi kuma wani suna cewa bottom, wani suna cewa bottom. So double bottom ɗin nan za ku ga yanda tsarin yake. Yanzu misali, shi kuma lokacin da coin yake bearish kenan, lokacin da coin yake bearish yana ƙasa kenan, wannan zanen kenan, wannan shine zanen da muke magana akan shi. Lokacin da coin yake ƙasa kenan, lokacin da coin yake ƙasa, in kun duba za ku gani coin yana ƙasa, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya ƙasa, ya zana top, bottom kenan ya zana a nan gurin, ba top ba, ya zana down, ya tafi ya ƙara zanawa. Sun kun duba wannan zanen da wannan zanen sun zo kai ɗaya. So a nan gurin in ya ƙara tashi har ya wuce wannan line, wannan line, neck line ɗin nan da ka zana, misali in ma ka zana shi a tsaye ne da ya dai wuce, in ma ba a tsaye ka zana shi ba ya dai wuce, ya dai zana ɗin ya dai wuce. So in dai har ya wuce ɗin, za ka iya sayan kayanka a nan gurin. Break out kenan, za ka siya kayanka a nan gurin. So kaya za su yi sama, za su yi sama. Shi ma yana da close ɗinsa. Close ɗinsa zan muku bayani akan close ɗinsa a nan gaba kenan. Close ɗinsa akwai wani line da ake zana wanda mun shiga kasuwa zan muku dalla-dalla. Wannan shi kuma reversal patterns ne, head and shoulders. Shi kuma yana da bambanci da wancan. Menene bambancin su? Bambancin su shine lokacin da coin yake tashi, yake tashi, yake tashi, ya zana, ya ƙara zanawa. Za ku duba a zanen nan da na yi daga nan gurin, daga ku duba da kyau, za ku ga idan dai har maka zana neckline daga nan gurin, za ku ga neckline ɗinmu ya yi daidai da wannan ne, amma kuma bai yi daidai da wannan ba, sai wannan ya zarce ƙa'ida. So lokacin da wannan ya zarce ƙa'ida, wannan shi ake cewa head, amma wannan shi ake cewa shoulder. Shoulder misali kamar kafaɗan mutum ne, a ce kafaɗu da kai, za ku ga kai ya fi kafaɗa tsayi. So in dai har ya zana wannan, sannan ka zo ka zana neckline naka na ƙasa, har ya wuce neckline naka na ƙasa, so coin a daidai nan gurin za ka sayi da kayanka. In dai har ya zana wannan, ka zana neckline, ka ga eh, in kun duba yana da bambanci da a ce misali wannan karyewar da ya yi ta nan gurin ya ƙara karyewa daidai da ta wannan, so da shine wannan sai a ce mai double top. Misali a ce nan gurin ya karye haka ne, so da ya tashi daga nan gurin sai ya karye a daidai nan gurin. So ƙasan nan da ya yi, idan har ya wuce nan gurin, sai ake cewa double top. Amma ya riga ya wuce kuma ya karye, ya wuce wannan sai ya karye, to wannan kuma ya fita daga double top ya dawo kuma head and shoulders. Inda har ya tafi ya ƙara zana wata kafaɗa a nan gurin, ƙara zana wata shoulder a nan gurin, so wannan shi ake kira da head and shoulders. Misalinsa inverse head and shoulders yana da shi ma kamar yadda tsarin double top yake da double bottom, haka shi ma wannan tsarin yake. Duk inda ka coin a nan gurin yana nuna ma kada ka sai coin a wannan halin. Coin lokacin da yake bullish ya tashi, so in dai har ya zana wannan, kada ka siyi coin a wajen, ka jira ya sauko. Idan kuma kai coin yana bearish din na coin yana ja, kana so kai trading, ka duba coin da yake ja, ka duba wani zane ya zana a wannan lokacin. Amma yana one Kana so ka bar shi a 1 minute ne, 2 minute ne kake, ya danganta da yanayin trade ɗin da yanayin daɗewar da kake da buƙata trade ɗin yayi. Amma kowane time yana da zanensa, kuma yana da irin zanen da zaka gane cewa tashi zai yi ko kuma ƙasa zai yi. So wannan kenan. Yasa idan ka duba daga nan gurin kuma zaka ga nan shine ya dace da ka sai kaya. So in dai ka sai kaya nan gurin, zaka ci riba, amma kuma ribar da ka ci ka gode wa Allah Subhanahu wata'ala. Ta yaya zaka gane cewa ƙarshen ribar ka ya zo? Ta yaya? Mu je next karatu na gaba. Misali da na buga muku misali, shoulder ce ta farko, wannan head, wannan kuma shoulder. Yasa duk inda ka ga shoulder, ta iya yiwuwa daga nan gurin zuwa nan gurin. In ka duba da kyau, za ka gani cewa layin da na zana daga nan gurin zuwa nan gurin ya zana shoulder. Ta yiwuwa shoulder za ka iya ganin kamar misali, ba dole candle ɗin da yake kan nan gurin da candle ɗin da yake nan gurin sai ya zama iri ɗaya ba. Kaga wannan ƙarshen shoulder sa nan gurin ne ya taho, ka gani? Wannan shi ake kira da neckline naka, direct neckline naka wanda zai baka shoulder. Amma ba dole sai ka yi la'akari da wannan da wannan ba. A ko da tsinin wannan abin, ina tunanin muka shiga kasuwa duk za ku fahimci wannan. Kuma kowane candle da sunansa. Insha Allah za mu zo mu yi karatun wannan candle ɗin. Wannan kenan. Shi sa a nan gurin akwai close. Na zo muku da wannan ne, in kun duba yanayin yadda tsarin yake a nan gurin, za ku ga nan gurin shoulder ne, head, shoulder. Nan gurin, a nan gurin ya kamata ka sai da kayanka inda har ya wuce neckline naka. So daga nan gurin za ku ga akwai wani zanen wani layi da ne wanda za ku gan shi tun daga nan gurin na zano shi, na zano shi. So yayin da ka sai coin, akwai line shi kuma da zaka zana shi tun daga kan top head ka zana shi. Idan ya kasance kuma double top ne, tun daga kan double first top, second top zaka zana, daga kan second top zaka zana line naka yayi ƙasa. Misali, idan ka zana, in shiga kasuwa za ku fahimta, idan ka zana shi tun daga kan nan gurin ya zo kan, ka zana shi kawai, ka zana dogon layi ya kasance kamar a tsarin bearish, kamar a tsarin bearish. In ya kasance ka zane kamar a kan tsarin zigzag na bearish, misali, kamar misali lokacin da coin zaka gani kamar yana bullish, yana bullish, yana bullish, yana bullish, yana bullish, yana bullish, ka zana neckline naka. So lokacin da ka zana neckline naka, lokacin da kaga yana zane kuma ya dawo haka, so sai da kayanka anan, sai da shi zai sauko ne, ba zai ci gaba ba. Wannan shi ake kira da trade top, lokacin da trade yake up trend, lokacin da yake down trend. In yana down trend, misali bearish kenan, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa. So a wannan lokacin ne in ma ya zana double top a nan gurin, ko kuma ya zana double down, afwan, ko kuma ya zana head, ko kuma ya zana inverse head, inverse head and shoulders, ko kuma ya zana double bottom. To a wannan lokacin ne zaka sai kaya. Amma lokacin da kawai yake bearish kada, lokacin da yake bullish kada ka sai kaya. Bullish trade, ba a sayan kaya a bullish trade, sai dai idan ya kasance bullish trade din zaka yi mai zigzag, kamar yadda na buga muku misali a nan gurin. Lokacin yana zigzag, ta yiwuwa zigzag da ya fara, sai ka sa line naka, ka sa line naka, gashi neck line naka dogo, sai ka sai kawai. Misali yayi zigzag ɗaya, zigzag biyu, a zigzag ta uku sai kaya. Amma ka zana line fa, ka zana line. Lokacin da ka ga trade din yana ƙoƙarin sauka da kan line naka, sai ka sai da kaya. Wannan kenan. Amma lokacin da zaka sai kaya shine lokacin da ya baka shoulder ta farko, head, ya baka shoulder. Amma lokacin da yake inverse head and shoulders ya kamata ka sai kaya. Lokacin da coin yake double bottom ya kamata ka sai kaya. Amma ba wai lokacin da coin kaga ya zana double top ba ka sai kaya, kuma lokacin da kaga coin ya zana head and shoulders ka sai kaya. Wannan kuskure ne, ba a sayan kaya irin wannan lokacin. Shi ma wannan za ku ga yana da close ɗinsa a nan gurin. Wani misali ne da na yi ba ga shi ma yana da close ɗinsa da kan nan gurin. Lokacin da ka sai kaya da kan nan gurin, ya kamata ka zana dogon line naka. In dai har ka zana dogon line naka, so lokacin da ka ga fa coin yana ƙoƙarin ya sauka daga kan wannan line, to fa sai ka sai da kaya. Misali, za mu shiga kasuwa. Misali, za mu shiga Chrome browser.
Kana amfani da Chrome browser, so wato ko ta waya ta iya yiwuwa wannan ta kwamfuta ce kana amfani da ta waya. A nan gurin za ka iya gani wani abu a saman wayarka, ƙarshen saman wayarka, za ka iya danna, za ga inda aka sa desktop. Amma in ka shiga Chrome browser sai ka selecting desktop, to shine zai baka tsarin yanda na kwamfuta yake. Ina tunanin duk wanda ya san yadda zai maida wayansa kwamfuta a Chrome browser, so ya sani. Wanda bai sani ba kuma, daga nan zai ga ɗan ɗigo guda uku a ƙarshen saman wato ko Chrome browser da ka shiga. Kana dannawa daga ƙasa za ga inda aka sa wato ko ainihin za ga inda aka sa desktop, sai ka yi selecting desktop, sai ka zo ka yi searching kuma ka rubuta www.binance.com kamar misali haka. A nan gurin za ka rubuta misali daga sama inda aka sa searching, ko kuma misali ka shiga Chrome browser naka, misali kawai ka rubuta Binance inda aka sa searching, ka shiga Google, sai ka rubuta kawai Binance misali, sai kai searching Binance. In kai searching Binance, ko kuma dai ka rubuta, za ka gan shi www.binance.com, ko kuma a'a, misali in ka shiga wannan exchanger ne zai kai ka, ko kuma a'a, baka da buƙatar ka yi wannan, kawai daga nan gurin daga sama inda aka sa searching ka rubuta www dot, sai ka rubuta binance.com, kawai zai kai ka Binance. Za ka ga ya kai ka Binance. Duk ɗaya ne, duk wanda ka yi ɗaya ne. So amma ta iya yiwuwa baka shiga ta Google browser ba, kana so kawai ka shiga kawai direct ne. Amma mutum yana da buƙata kawai zai iya duba link a description mun sa, kawai www.binance.com zai iya shiga. Amma abin da nake so ka fahimta, ta yiwuwa kana so ka shiga a wayanka ne, ka shiga a wayanka amma kuma ka maida wato wayan naka kwamfuta, saboda a nan ne za ka iya ganin trade view. Za mu shiga trade, za ku ga inda ka sa trade a nan gurin. In kuka je, ba wai danna shi za ku yi ba, kawai in kuka select, in a kwamfuta ne kawai in ka shiga da mouse ɗinka kana zuwa kai gun kai zai nuna ma. Idan kuma a waya ne, sai ka danna trade inda aka sa trade nan, sai ka shiga classic, sai ka danna classic inda aka sa classic nan. A nan gurin ne za ka iya ganin charting ɗin kowane irin coin. Ta yiwuwa a misali idan ya shigo da kai wato ainihin nan gurin, kowane kasuwa tana da inda za ka shiga ka ga wato ko ainihin charting ɗinta. Ta yiwuwa ya shigar da kai original, ka gan shi a original kawai charting ɗin. Misali ta iya gan shi a original chart. To ka shiga trade view chart ɗin nan da kyau, za ka ga wataƙila ya shigar da kai ka ganka a original. Bambancin original da trade view, yanzu misali ku duba daga nan gurin. Daga nan gurin za ku ga babu wani abu wanda zai baka, sai ga neckline ne za ka gan shi kamar cross. Amma shi ma akwai ta yiwuwa neckline da take cewa ka zana daga nan gurin ya tafi zuwa nan gurin kamar a karkace haka lokacin yana bullish, za babu. Amma idan ka shiga trading view, za ka ga wa'insu abubuwa a nan gurin. Wannan su ne za su baka damar ka gane zanen coin. So zanen da za mu fara da kan wannan abubuwan. Yanzu bari mu buɗe shi gaba ɗaya. So za mu buɗe shi nan gurin ne, za ka danna ka buɗe shi. So yanzu mun buɗe shi. In kana da kwamfuta ko kuma a ka mai da wayanka desktop, duk ɗaya ne, duk exactly duk abin da na yi zai nuno ma. So yanzu wannan abin za ka iya yiwa a kwamfuta ka ga ba gansu ba. In kana da buƙatar ka gansu, a yanzu misali kana da buƙatar ka ga wannan, ba ka danna nan gurin, ka danna shi, sai ka selecting. Yanzu misali barin ciccire su, za ku ga duk suna fita. Shi ma wannan barin ciccire shi, za ku ga duk wanda yake a nan gurin, za ku ga selecting ɗin da na yi yana faffata. Za ku gani, kun gani, duk suna faffata. In ka danna shi ma wannan candle light, za ku ga suna fita. Sai paint su ma suna fita. Za ta yiwa kai ma kana da buƙatar ka sa su. So in kana da buƙatar ka sa su, za ka danna wato wannan tauraron, in ka danna shi, shi ma wannan candle za ka danna shi. Misali ka danna shi, za ka ga duk suna fitowa kamar haka. Da yake ni da su nake so in yi amfani da waɗannan da kuma wannan su nake so in yi amfani da su. To yanzu mu duba duk a yanayin da coin kaga ya tashi, so fa akwai zanen da ya zana. Amma kuma wannan zanen in kun duba daga nan sama, za ku ga time. Wannan 15 minute ne, wannan 1 hour, wannan 4 hour, wannan 1 day, wannan 1 week. So duk zane. Yanzu muna da 1 hour, za mu buga misali da 1 hour.
Ta yiwuwa kai chart ɗinka. Me bambancin 1 hour da kuma 4 hour? Duk candle ɗaya a nan gurin, duk candle ɗaya a 1 hour yake. Duk candle guda ɗaya a wani hour yake kafin ya tafi wani candle ɗin. Shine idan a 15 minute kake, duk candle ɗaya a 15 minute yake, wanda shi ma wannan darasin zamu zo mu yi shi ku gane bambancin. Amma anan ka fahimta, duk candle guda ɗaya a 1 hour yake. Idan 1 minute in ka danna daga nan gurin wani ɗan abu za ka gan shi 1 minute. Yasa kana shiga duk candle ɗaya shi ma a 1 minute yake. Yanzu za mu dai buga misali a 1 hour. Yanzu darasin mu da muka yi na double top da double bottom da kuma inverse head and shoulders da kuma head and shoulders, a ya za mu gane shi ana? A misali, yanzu za mu duba mu gani, mu duba, mu jawo, mu jawo, mu jawo, mu jawo, mu gani a ina coin ya yi tashi, mugun tashi da kyau. Yanzu bari mu fara ta da kan wannan, goge wannan abubuwan. Yanzu a nan gurin wannan charting ɗin, coin me ya zana a nan gurin? Wanda wannan darasin za mu zo mu yi shi dalla-dalla ne. Za ku ga wannan gabaki ɗaya kamar baya ɗaya daga cikin tsarinmu su so muke mu je kan tsarinmu da kyau. Ga wani muna dawowa bayan wannan, in kun duba coin me yake, coin lokacin yana ƙasa ne, shine coin yana bearish. So amma da ya zo nan gurin, me ya zana? Shine zana inverse head and shoulders. Misali, ta yaya za ka gane inverse head and shoulders yake? Yanzu misali, bari mu sa wannan cross ɗin. In muka danna wato wannan cross ɗin, za ku ga ga layi nan kamar a cross ɗin, za ku gani kamar ya zana wani layi layi gashi nan. Amma yanzu bari mu shiga wannan layi, trend line ɗin nan, mu zana. Yanzu kun ga daga nan gurin za mu danna trend line, mun zana shi daga nan gurin zuwa nan gurin. Gashi mun zana trend line namu, gashi. Ku lura da kyau, za ku ga a nan gurin ya zana inverse head and shoulders, inverse head and shoulders, ba double bottom ya zana ba. Saboda ina shoulder yake ta farko? Ga shoulder ta farko, wannan shine shoulder ta farko. Afon wasu me yasa yake mun haka ba? Wannan shine shoulder ta farko, wannan shine shoulder ta biyu, wannan kuma shine head. So wannan nan gurin ya zana inverse head and shoulders, amma kuma kana da neckline a nan. Ta yaya za mu zana neckline? In ma a karkace ke ko ma ba a karkace ke ba, normal ne. Yanzu dai bari mu zana head, bari mu zana neckline namu. A yanzu misali, mun ga coin ya zana shoulder a nan, ya sauko ya zana head a nan gurin, ya tafi ya ƙara zanawa. Yanzu bari mu zana neckline. Yanzu daga nan gurin za mu zana neckline. Misali, mu zana shi straight ne, like gashi mun zana shi. Yanda za ka zana neckline kenan. So a ina ya kamata ka sai kaya? Ba a nan gurin ya kamata ka sai kaya ba. Wannan neckline ɗin naka za ka bi. In ka bi wannan neckline naka, so idan har ya wuce wannan line, idan har ya wuce wannan line naka, so a nan gurin ne ya kamata ka sai kaya. So in ka sai kaya a nan gurin, in ka duba za ka ga ainihin wato ko ribar da ka samu. Za ka ga coin sama yake, sama yake, sama yake, sama yake. So amma a nan gurin ta za ka gane coin naka ya zo wato ko ainihin close ɗinsa? Shine za ka zana line kuma again daga nan gurin ka zana line, sai ka zana shi ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Lokacin da ya tafi wannan line naka da ka zana dogo, so a nan gurin ne za ka rinka auna ribar da ka samu. In kana so ka jira one hour, one hour, one hour ko one minute ko dai something, duk time ɗin da ka shiga. So lokacin da ya zo nan gurin, lokacin da ya zo nan gurin, in ka duba za ka ga ya wuce wannan line, ya wuce jan line nan, ya fara sauka. So a nan gurin sai da kayanka kawai. So shi sa haka idan ka ga double bottom, idan ka ga Inverse head and shoulders, ko wani zanen da muka kawo muku nan gaba. In dai kaga wannan abin, ta wannan hanyar zaka gane close ɗinsa, da ta wannan hanyar zaka gane opening nasa. Yanzu misali, ta za mu gane opening nasa? Yanzu dole in za mu gane misali opening nasa, a yanzu misali daga nan gurin, ai nan ne ya fara sauka, ya fara down. Yanzu opening nasa, za mu gane opening nasa ta nan gurin. In kun duba za ku gani abin dai ya bayar. In kun duba daga nan gurin za ku gani duk da ya zana double ɗin nan, inda ne na nuna muku inda dai za ku sai kaya, nan gurin ne dai, nan gurin ne, a nan gurin dai za ka sai kaya, shine kaya za su tashi kuma. Amma wani zane ya zana a nan gurin? Wannan zanen shine zai nuna ma tabbaci, ba wai candle ba. Kada ka candle, kada ka damu da shi, wanda za mu zo mu yi bayanin sa a nan gaba. So wannan zanen, wannan shine zai baka tabbaci, wannan zanen na ƙasa. Ma'ana ka san wani zane ne a nan gurin, kaga ba za ka yi asara ba. In baka san zane ba, to gaskiya za ka yi asara da dama sosan gaske. So wannan kenan. Shi sa yanzu bari mu tafi mu dubo wannan. In kun duba za ku gani a nan gurin abin da ya zana, za ku ga shoulder, shoulder, za ku ga head, za ga ya zana head and shoulder, ba inverse head and shoulder ba. Za ku gani something, za ku gani kuma in ya zana head and shoulders, mun ga mun kaya ƙasa zai yi, kuma gashi ne exactly kun ga yayi ƙasa. So yanzu a nan gurin muna so mu duba double bottom. Double bottom, in kun duba za ku gani daga nan gurin gashi ya zana double, gashi first da second, gashi kuma a nan gurin ne ya kamata ka sai kaya lokacin da ya wuce neckline naka da ka zana neckline naka daga nan gurin. Yanzu bari mu sa cross ɗin nan, ina tunanin zai fi. Gashi in kun duba cross ɗin nan, line da ya zana cross ɗin nan ya zana. So a nan gurin ya kamata ka sai kaya. Za ka gani ko yaya za ka ci riba, ka sai kaya a nan gurin, ya tashi, ya tashi, ya tashi. Idan ka zana daga kan nan gurin, ka zana wato ko ainihin line naka daga kan nan gurin, ka zana line naka, ba sun me yasa bira ta ina ba da nawa, ka zana line naka daga nan gurin, in ka duba za ka gani ya wuce. Wannan kasuwar ba ta kyau ba kenan, amma dai an dai ci riba. Kaga yana neman sauka, ya tafi ya sauka, to sai da kayanka, saboda ya wuce neckline, zai muguwar sauka. Kaga in ka ce ka jira shi sai ya sauka har zuwa nan gurin, kaga ya ai kuma ka siye a nan gurin, za ga baka ba wata riba ka ci ba mai yawa gaskiya, ba ma riba, wata kila ma sai dai ka faɗi saboda yanayin gas fee. So wannan kenan. Yasa wannan ina tunanin inda za ka yi ta duddubawa, ka yi ta duddubawa, za ka ga duk wani coin da ka ga yayi ƙasa akwai dalili, akwai zanen da ya zana, wanda in ma ba mu zo ba ba gane zanen ba, za mu zo. Kwantar da hankalinka. Idan kuma ka ga yayi sama, akwai zanen da ya zana. Wannan shi ma zanen da ya zana ne. Duk wannan in kun duba fa zanen da ya zana, kada ka damu da wannan zanen yayi sa. Kawai abin da za ka fahimta, wannan top ɗin da wannan top ɗin, ka duba da kyau. Kada ka damu da wannan zanen, wannan zanen da ya tafi. Kawai ka duba misali, kada ka damu da wannan top, ka damu da wannan top ɗin da wannan top ɗin, me ya zana? Kaga nan gurin, kaga a nan gurin ya zana double menene? Double bottom. Sai ka sai kaya what's ko a nan gurin, dai har ka zana neckline naka da ya zo daga nan gurin, sai ka sai kaya kawai. Wannan kenan. Yasa kowane zane idan ka duba a kasuwa akwai shi. Kafin mu zo kan candle pattern, ka duba da kyau zaka gani kowane zane akwai sa. Yasa duk inda kaga coin ya zana zane, so fa akwai zanen da ya zana. Sannan kuma akwai wanda zaka ga shi fa ba bullish yake ba bearish ba. Wannan lokacin da ana cewa kasuwa ta yi ja kenan, ka rasa gane ma wani coin wani zane ya zana, charting mara kyau, gashi nan kasuwa a hargitse take. Lokacin da kasuwa take a hargitse ba a siyan kaya gaskiya. Amma lokacin da kasuwa ka ga a hargitse take, ta zana wannan zanen, to a wannan lokacin ne ya kamata ka sai kaya. In kuma kana so kai charting na one minute ne, irin a yanzu yanzu ne kake so kai charting ka ci riba, wannan shi ake kira da candle patterns. Insha Allah za mu zo shi nan gaba. Ga wanda bai fahimci wannan karatun ba, insha Allah zai iya mana tambaya, sai mu bashi amsa. Muna godiya sosai da sosai, mun gode sosai da sosai. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan wato ko channel namu na ilimin crypto and trade, da kuma group namu da na Telegram da WhatsApp. Muna godiya sosai da sosai, mun gode. Sai ku kasance a darasi na gaba, darasin trade insha Allah.